6 ga watan uku, watan Rabi'ul Awwal, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1445. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon yayi mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Saƙon da muke ciki dai ƙarashin wanda i gabata ne, bayanin ƙa'idoji na ingantacciyar ibada. Ƙa'idojin ingantacciyar ibada shine kyautata ta, amuntar da ita, bayar da ita kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarni da ita, babu wata naƙasa iyakacin iyawa. In ma naƙasa ta faru, to wani abu ne daga mutum, halinsa ɗan adam. Kafin aje da nisa, godiya ta tabbata ga Allah mahaliccin talukai, wanda ya cika mana wannan addini ya gare mu, ya kuma cika ni'imarsa a kanmu, kuma wa radiya lana al-islam dina, ya zaɓa mana musulunci ne kaɗai addini. Duk wani addini da ake yi ba musulunci ba, ba fa addini ba ne ba. Ya umarce mu da mu riko da wannan addinin da gaske har zuwa mutuwa, ban da fashi. Yau a taɓa, gobe a huta. Addinin musulunci ba hutawa sai an je lahira. Yace ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih. Masu imani, ku ji tsoron Allah mafi cancantan tsoronsa. Wala tamutunna, kada ku cika ku mutu ma'ana face kuna masu ba da rayuwarku gaba ɗaya ga addinin Allah. Wannan ita ce wasiyan Ibrahimu, wanda aka ce laqad kana lakum fi Ibrahimu uswatun hasana, da Yaquba jikansa da kuma dai ‘ya'yansa. Abinda yi wannan wasiya, wa wasa biha Ibrahimu banihi. Ibrahimu da ya zo mutuwa ya yi wasiya wa ‘ya'yansa akan wannan addini, kada ku yi wasa, ku riƙe da kyau. Haka Yakubu shi ma ya yi wa zuriyansa wasiya da wannan addini. Inna Allah astafa lakumuddin, Allah fa ya riga ya zaɓa muku addini. Duk wani abu da za a ƙirƙiro shi, ku tattara ku watsar da shi gefe guda, ku riƙe addini nan, komai akwai a cikinsa. Fala tamutunna illa wa antum muslimun. Na tabbatar ba wani abin bautan gaske sai Allah, shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya a gare shi. Mu kuma mun ba da rayuwar mu iya ƙarfin mu gare shi, muna roƙon sa ya taimake mu kuma akan haka. Na tabbatar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama bawa ne na Allah, jakadan Allah. Shi ba Allah ba ne ba, ba mala'ika ba ne ba, ba aljani ne ba ne ba, shi mutum ne. Anzalallahu alaihi, Allah Tabaraka wa ta'ala mahalicinsa ya saukan masa da mu mabiyansa, wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Ka ci gaba da bautan Ubangijinka ba fashi, kullum kullum har sai da mutuwa ta same shi. Allah, wannan magana tana nan a ranka. Annabi bai kasa fitowa sallah ba sai da aka ya kusan faɗi sau bakwai. Ya zuba masa ruwa, ya salka, a tuttula a tuttula, a ce yaya, ya ce bari in tashi, in ya ta yanke jiki fari. Aka sai da aka yi haka, daga nan sai ce ku je ku yi sallah. Wane je yi sallah? Kai ko mura sai ta hana maka zuwa sallah. Mura ko gajiya, jikin ya gaji, an wuni neman abun duniya, amma kuma lokacin sallah ya yi sallah ƙofar ko a bakin gadon shi. Amma ibada, tunda ibada sallah tana daga cikin azamul ibadati, ba ita kaɗai ce ibada ba. Allah, muna roƙonka ka daɗa tsira da amincewa bawanka manzonka annabinmu Annabi Muhammad da mabiyansa gaba ɗaya da sahabbansa gaba ɗaya. Allah ka yi musu aminci aminci. Bayan haka, jama'ar musulmai, mu ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma mu yi biyayya ga Allah nan.
Wa tas'ad taganamu, za mu ci riba kuma za mu rabauta daga wannan gidan zuwa wancan babban gidan duniya da lahira. Mu sani, akan ce ku sani, annallaha khalaqal jinna wal insa li ibadatihi. Allah ya halitto mutane ne da aljanun nan don bautata masa. Sauran halittu kaf an halicce su ne saboda wa'annan mutanen. Shi ko mutum an halicce shi ne don da'a ga Allah. Saɓanin yadda ‘yan bi'a ke cewa. Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budu. Bayin Allah, ibadan nan da ake ta magana a irin wannan tafiya ko a irin wannan magana, wani kan yanko ma magana, dole sai kai turus, ka rasa ma abin da zaka faɗa masa, saboda abin bai shiga jiki ba. Sai a ce maka, to menene ibadan nan da za mu kama? Ƙarshen ta in kai dama kai ga wace kai malam ibadan nan da yawa, kila ka kasa faɗa masa ma wani takamaimai abin da za a kama. Wanda ibadodin nan ga nau'ukan su nan daban-daban, mutum ya samu ya kama kusan dukkan rayuwa gaba ɗaya ibada ce. Yace wal ibadatu laha anwa kathira. Dabi ɗin su dama asalin dabi a tara abu na babi ɗaya shine dawabi. Anwa'un kathira ibadan nan, fa hiya ismun. Al ibadatu ai irin wani suna ne ya tattaro li kulli ma yuhibbuhu Allah, duk abin da Allah yake so. Kaga kenan shikenan sai dai ka dinga bi inda ka gwanta inna Allah yuhibbu tawwabina. Ah, to me tuban? Sai ka biyo, za ka samu tuba, nau'unan tuba, taubatun nasuhi, ga mai ne, ga bambancin wanda ya tuba da wanda bai tuba, ga bambancin kaza. Shikenan in ka shiga wannan babin ka shiga ƙarƙashin son Allah. To akwai irin su da yawa. Ma yuhibbuhu Allah wa yarda, abunda Allah yake son shi kuma ya yarda a ci gaba da yinsa. Nan ayyuka ne da gaɓaɓuwa, akwai sallah, akwai hajji, akwai jihadin gwagwarmayan ɗaukaka addinin nan, akwai neman abinci na halal, dukka a amal wal aqwalu da maganganu na sarari da na bayyane. Hadha huwa ta'riful ibada bit taqsim. Fassalatu waz zakatu was siyamu wal Hajj min azami anwa'il ibada. Su wayannan abubuwa da kake ji, ba da zakka, azumi, hajji bi anwa'ihi, na farilla da na nafila, yana daga cikin mafi girman rukunan ibada. Ka lura, ba rukunan musulunci aka ce ba, rukunan manya manyan filolin ibada. Wahiya arkanul islam. Wa kadhalika, hakan nan, as-sifatul hamida, kyawawan sifofi, ba kyau na fata ba, kyakkyawan mu'amala. Addinu al-mu'amala, ba addini ga wanda bai da mu'amala. Ko da yayi sallan ba ta wannan azumi da yake, hajji da yake ta karaka na gare shi, ba komai tare da shi. Wannan ainihin abun nan da yake ta fama na azumi, jin yunwa ne kawai da bai da mu'amala. Addinu al-mu'amala. Saboda haka nan wannan asifatil hamida wal akhlaqul fadila hiya min anwa'il ibadati kasadikal hadith. Sai dai ce ba yau ana yin ƙarya ba a san ma laifi ce ba ƙarya. In dai kana neman gafala, ka ce wani ibada ne aka gafala daga gare ta, yin gaskiya. Ba a ma ko ɗaukan kayi gaskiya wani abu ka yi da ka samu ladansa. Ba a ɗaukan yau idan mutum ya yi ƙarya akwai kishiyar lada, zunubi yake ɗauka. Kawai tafiya ake a rufe. Kamar maganan sabon da muka yi, maganan sabon Allah, akwai mutane da munhamik, shi bai ma san ina yake ba duniya. To haka ƙarya ka ɗauke ta.
To amma ko gaskiya na daga cikin manya manyan halaye masu kyau, siffofi masu kyau, kuma na daga cikin abun da zai sa a yadda da kai a duniya. Dukkan kayanka, duk wani daɗi na maganarka, mala idan mutum ma ƙarya ya zube daga idonka, ba ka ƙara yadda da shi, sai dai a tafi tunda ba wanda za ka yi hulɗa da shi sai maƙaryatan nan, sai a ci gaba tafiya. Amma in banda ba, in dai mutum zai yi baki ka rabu da shi, to malam za ka rabu da maƙaryaci. Raƙamul awwal gaskiya. In an ce gaskiya, sassanta suna da yawa, sai dai a faɗa ala sabil ne. Wata rana kila sai ka ji an ba da topic, yau za mu yi magana akan gaskiya. Menene gare ta, meye a kanta? Banda nan ada'il amana, ba da amana, tsare amana, sauke ta yadda take. Arnan duniya da suka tashi rusa al'umman musulmai, abu uku suka rusa. Sai gashi kusan musulunci ya durƙushe. Tunda ba a faɗa da musulmi gaba da gaba. In dai ya sani ka sani ba ka yi masa. Suka ce to an yi sun gani, sun tattaro yammacin duniya ta haɗu akan da gabacin duniya akan musulmai, suka watse ba su ɗauki komai ba. Suka koma inda suka bullo dole. Shikenan suka ce to shikenan, wayannan mutane ba a faɗa da su da makami, sai dai a yi faɗa da su da baki. Ya za a yi a ɓarna su ko da bakin nan? Suka ce ku cire abu uku kawai, ku rusa musu abu uku. Ku rusa gaskiyarsu, yin gaskiya. Ku rusa musu amana da suke da ita. Daga nan ku rusa musu kamewa. Tun daga lokacin nan komai ya watse. Duk girman mutum ma ƙarya, ƙarya shi kenan. Duk girman mutum da mutuncinsa da iliminsa na addini ya yi ci amanarka, ya gama yawo a gare ka. Duk mutumin kuka zo hulɗa da shi kaga bai da kamewa a kuɗi. Balle wurin mata a haɗo da wannan. Amma asalin da an yi maganan kamewa, kamewa daga abin duniya shine kamewa. Kaga a nan duk wanda suka rushe a wannan ba inda za ka gyara su. Ko gyaruwa ba za su rayu gyaruwa. Sai dai yanzu a san ya za a yi mu yi gaskiya. Ya za a yi mu koyi tsare amana sabuwar gau. Ya za a yi mu koyi kamewa daga abin duniya. To a lokacin nan ne za mu san wani abu da zai dawo. Ana cewa a koma ga Allah, a koma ga Allah. To ko na jahilai za a yi wajen ina Allah yake mu tafi wurinsa. A zan ku wannan gairu mutawaqqa ma. Komawan mu ga Allah na daga cikin komawan tarbiyya. Tarbiyya ne zai iya tattara maka wa'annan gaba ɗayansu. Ɗaya ne misali daga ciki. To wannan abu uku sun yi nazari, daga nan wa'annan su ne ƙashin baya, daga nan suka biyo ɗaya bayan ɗaya suna rusa halaye. Muka koma kwatankwacin su a sarari, su ƙundama su da tsiya ma suna tsare wannan. Saboda haka nan haka amana yana daga cikin siffofi na yabo, yana daga cikin ibadodi. Banda nan birrul walidaini, da'a ga iyaye, da'a ga iyaye. Ka duba daga haƙƙin Allah sai na iyaye. Dan ce Allah me wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya, sai wa bil walidaini ihsana. Irin wannan aya zaka yi ta tarawa, zaka yi ta tarawa, to tarawa ne zaka yi ta tai ba za a aiki ba. Malamai ba su yi nauyi ba, suka dinga ce ga haƙƙin kaza, haƙƙinsa kaza, haƙƙinsa kaza, haƙƙinsa kaza. A ciki akwai wanda ya taɓa ɗauko maman shi, na jin ya yi tafiyan mil 6, tunda an fi maganan mil a cikin musulunci maimakon ce kilomita 6, yana ɗauke da uwarsa a kafaɗa. Ya zo da ita, to wanda aka ɗauko da ƙasan bai ya tafiya, ya kewaya da ita ɗakin Allah sau 7, ya ajiye ta ta nafila, ya sake ɗaukan ta je ya safa da ita, Safa da Marwa, Ya gama ya zo ya samu ɗaya daga cikin sahabbai, ce ga abun da na yi wa uwata, na ba ta haƙƙinta. Ya ce wallahi ko ni shi ɗaya wurin aihuwarka. Ni shi ɗaya da ta yi ta yunkura dukka jikinta sai dai kaɗa. Baka ba da nishi, baka biya nishi ɗaya ba. Yanzu sai dai ka koma ka ce mata ta yi haƙuri, ta yafe ma sauran. Shi wannan ka iya yi. To haka mahaifi. Galibanin ana farawa da uwa saboda ita mai rauni ce. Mahaifi kuwa ko da tsiya ka ƙwace haƙƙin kankana so ko da tsiya. Tunda da sauranka kafin ya kai martaban ya karɓi ko ina. To amma mahaifiya ba mai karɓar mata aikinta, da daɗin baki ake ruɗarta. Idan aka ruɗe ta da daɗin baki, ƙarshe ita ce tuwon tushe. Tuwon tushe. Wanda da ta haɗa kai da uban ma a san yadda za a ya ƙullo wa wannan bawan Allah. Amma in uba ya faɗi ya je sa rabu da shi tsohon banza. To kuwa za ta yi kallo. Ba dai wannan ɗan ne ba, mu je zuwa. Ga alhaki. Ke karan kanki shi ke ciyar da ke, ke shayar da ke, shi ke maki dukkan kuma yanzu don kin haifi ɗa shi ne za ku haɗu ku yaƙe shi. Har a ce za a haɗu da uwa da ‘ya'ya a kashe uba, a kashe miji, wannan su kashe ubansu. Ha, a jira abin da zai faru. Wannan laifin bai shafa ku kaɗai. Har mutanen ƙasa sai ya shafe su. Har al'umma kana zaune ko a masallaci ka tare, wannan masifa in ta zo sai ta yaɗa har masallaci sai ta shiga. Saboda sai dai kawai mutum ya san bai yi ba ya jira lahira. In an zo lahira dai ai za a bi takarda takarda ko? Kane wane wane ya tsakaninka da iyayenka, ce Allah kafi ni sani. Na yi abu da nake iyawa kuma na ƙasa iya na ƙasa ta. Saboda kana yanzu rahamar ka kawai. Amma ni mai laifi ne kuma ka san abin da na yi. Ba zan yi ba a ɗauko maka zunubin wanda ya kashe ubansa a sama a lahira. Ba za ka ma ko wanda ya zage uban shi a ɗauko a sa maka saboda an ku ɗaya. A'a, shi Allah yana sane da halin da muke ciki. To wannan a'a ga iyaye. Kai ka ce mu baƙaƙe daban muke wajen saɓa iyaye. Akwai masu ɗanyi amma gaskiya ba su lissaftuwa. Shirzima ce kalila masu habbin iyayensu ɗin. Zai zauna a gaban baban shi, in ya ga baban shi ina zaune ƙarƙashin wanda yake sama da shi a komai. To kamar wannan daga cikin waɗannan halaye ibadodi akwai sadar da zumunci. Mutum na zaune ne cikin jama'a, kana cikin yayye da ƙanne, in ma baka da ƴaƴa akwai kuma ga ƴaƴan, ga maƙota, ga wane ne. Ga waɗannan mutane Allah ya taimake ka dole ka sadar da zumunci gare su. Wani za ka sadar da zumunci da gaishe shi kawai. Binciken lafiyansa, menene ɗinsa, baka da buƙatan komai nashi. Amma a matsayinka na ɗan uwanka don yana da kuɗi ko yana da mukami, za ku je ku gaisa, ka gaishe shi, ka duba iyalansa, ka duba menene, ka ɓata gaisuwarka. In za ka tafi a ce ma ga kaza ga kaza, ka samu iffa. Sai haba yaya, ai na san kana da kuɗi. Idan lamarin ya taso na maganan kuɗi zan zo same ka. Kuɗinka mu mun san ba kuɗinka ne kai kaɗai ba, kuɗinmu ne duka. In matsala ta taso za ka gani. Amma a zuciyarka kana roƙon Allah, ya Allah kada ka sa in nemi wani abu a hannun wani mahaluki. Wurinka nake nema kawai ne. Baka ko kallon motar da yake hawa, baka ko damuwa da abin da kai ka sadar da zumunci. Shi kuma da kansa zai iya bibiyan ƴan uwansa. Wanda su kansa zai san cewar eh, ƴan uwansa ba dukiyarsa suke nema ba. Tunda wani abu ne da ake na wasan yaran an ce gashi ce to aljihunka kuma wannan wasa ina zaka kai? To wannan kuma yaushe zaka raba shi? Sha to tafiya ba ta kyau ba. Saboda kowa ana sai zama mai zuciya, talaka da zuciya, mai kuɗi da son shi kuma zai rabar ya taimaka ya fitar da kaza ɗinsa sai a zauna kai ya haɗu. Wannan na son zai bayar, wancan na gudun karɓa. In za a bayar ka ƙirga daga cikin talakawa, ni ba talakawa ne ba. Silatul rahimi dai ina daga cikin ibadodi. Tunda ana maganan ibadodi da dama ka ce to wai me ibadan ne? Ai Kowa nan cikin mai na da zumunci. Ya kake da 'yan uwanka? Kai za ka fasara kanka. In kai wa kanka jarrabawa, kai wa kanka makin kai da Allah. In da gaske ka kyautata musu, Allah ya sani. Idan baka kyautata musu ba ma ba, Allah ya sani. Wal wafa'u bil ahdi, da cika alƙawari. Cika alƙawari, idan kai alƙawari ka cika, yana daga cikin ibada. Allah kai wa alƙawalin nan ko halitta kai wa alƙawalin nan, sai mu bar su iya nan. Wan nasiha, da yin gaskiya za a ce mata nasiha. Abun da yake nasiha, kai abun da mutum zai ƙaru. Hisa aka ce nasiha ga Allah, nasiha ga manzon Allah, nasiha ga shugabanni, nasiha ga kowa da kowa. Sai mutane suka ɗauka za ka ce mutum ka bar kaza ka yi kaza. Ai wancan i kaza bar kaza amru bil ma'ruf ne. Da nahyi anil munkar shine wancan. To abunda mutane suka ɗauki nasiha, amru bil ma'ruf da nahyi anil munkar. Nasiha ga Allah kaga tauhidi ne. Kada tashi wajen sunayensa da siffofinsa da duk abun da ɓangaren Allah ke buƙata. Bara mu shige shi ba, yayi faɗi. Nasiha ga manzon Allah, taimakon manzon Allah akan wannan addini. To yanzu in an duba saboda Allah, menene amfaninka a wannan addini na musulunci? Me musulunci ke fa'idanta da kai? Zan fito maka fili, idan kai aure kanka kai wa aure. Idan ka gina gida kanka ka gina wa gida. In ka samu abun hawa mai kyau naka ne, kai kake hawan shi. Ina na addini? To kai wa kanka kabli da badi kafin a je lahira. Ka san akwai gudunmuwan da kake ba wa addininka. Abun gudunmuwa na da yawa. Yayi kuɗi kake da su, yayi ƙarfi kake da shi, yayi baki Allah ya baka. Shi ne nasiha ga ainihin addini. Akwai nasiha ga manzon Allah, manzon Allah kenan zai iya shiga cikin addinin duka gabaki ɗaya. Nasiha ga littafin Allah. Ba fa hadisin nake son fassara ba. Dole ka halatta halal ɗinsa, ka haramta haram ɗinsa. Dole ka karanta shi haƙƙa tilawatihi. Dole ka tsaya ka fahimci littafin nan Allah kilomita kilomita, ɗani ɗani. Idan ka je lahira baka san wannan littafin ba, ai dai kai ma ka san sauran. Abokin ka yi turo ma wasiƙa, ka tsaya ka karanta ta ciki da bai, ka san ma'ananta jumla jumla. Sannan ka ajiye ta maka ce wannan da ya turo min da wasiƙa me yake nufi a wurina? Ya ce min kaza, ya ce min kaza, me yake nufi? Alheri ko sharri? Dole kai wa Qur'ani irin wannan karatun. Shugabanni ka taya su wajen ayyukan alheri. Duk abu da ka haɓaka abu, ka yaɗa abu, ka nuna a riko da abun. Kowa da kwashi ma haka. Ko yanzu misalin kafin ka ce gwamnati aka ce maka ga shago an baka, kai nasiha gare shi. Wace nasiha za ka yi? Amma ba irin ka ba talaka. Amma ko kai karan kanka akwai inda za a baka wani abu ɗin. In ka je wani wurin almajiri ne kai a kuɗin. Ƙaramin almajiri ba. Sai ɗauki rusheshiyar amana sai dan ƙama. Kaga nasiha gare shi shine kai duk abun da wannan harka tashi za ta haɓaka. Ya same ka a inda bai zace ka ba. Yana kallon fiskanka, ya yi nazari akan fiskanka, ya yi nazari akan iyayenka, ya san asalin su kaza, ya yi nazari akan kaza, ya duba menene akan kaza, to ya kamata ya same ka nunkin yadda yake zato. Kai nasiha kenan.
Zai tunatar da kanshi da al'umma akan abin da ya
Aikin duk abin da ka duk inda ka zama zuma, dukkan furen da zaka sauka ba zai cutu ba. Zuma kenan. Ai kaga don zuma za ka ga ta buwaye furo jinjin ba ka ganin akwai yawan zuma ce ka ce kai bana mangwaron nan ba zai kirki ba, ko daga ina zuman nan ta bullo. Zuman nan ba ta rage komai na fure. To kai musulmi ana son duk inda za ka shiga ka zama zuma. Ka sauka a jikin fure ka sha ka tashi, duk da ana buƙatar sama da haka, wannan magana ce ta masu iya magana. Amma dai na gama annabi ne ma ya faɗe ta.
Wannan shine nasiha da ake maganar nasiha. Mu abin da muke zai ce da Allah wannan juma'a Malam Umar ka zo kai mana nasiha. Ko ka sha ganin takarda akan haka. Muna neman ka wannan masallacin kai za ka yi mana nasiha. A'a, wani irin nasiha? Sai dai ce za ka yi mana wa'azi. Halayen da muke so ka zo ka yi mana wa'azi, ka yi mana gargaɗi, ba nasiha ba. Dai nasiha wancan shine nasiha. Duk abin da ka samu a hannunka ya haɓaka, ya kumbura, ya ƙaru, ya ƙaru, kuma ta hanyar halal. Ba satowa za ka sato na wancan ka zuba, ka kwato na wancan ka zuba, ka ebo na wannan ka zuba, a ta hanyar halal. To wannan yin nasihan nan ibada ce. Na tabbata dai ba za ku ɗauke ta yin wa'azi ba ko? Da wannan ɗan bayani, da wancan hadisin, ba ana nufin nasiha ka dinga yin wa'azi. Wa'azi akwai shi, akwai wurinsa, amma ba wannan ne ba. Wal amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, kaga shi inda ya kullu. Wannan amru bil ma'ruf ibada ne. Wal jihadi, da yin aiki tukuru ganin wannan addinin yana motsi, yana motsi. Ganin wannan addinin an daina ɓaɓɓantare shi. Wancan ya ɓalgace can, arne ya ɓantara, musulmi ya rusa da wani reshe. A daina wannan. Ka samu ka hana wannan, yanzu ana buƙatar ya haɓaka ne kuma, ya kumbura, ya yaɗu, ya je inda bai je ba. Wal ihsani ilal jar. Wal yatim, wannan duka abu da kyautatawa makoci. Akwai maganganu akai da yawa, ibada ne kyautata makoci. Idan misalin mutum ya kwana a ƙoshe, makocinsa ya kwana da yunwa, annabi ce wannan mutum baya cikin al'umma annabi Muhammadu. Ka san duk mun san halin da makwatan muke ciki. In makocinka ya samu abu kana da labari, to ya kamata in ya tsiyace ma kana da labari. Ya samu buɗi yanzu wani ja yake yi. To ya kamata ka ce wanda kuma ya samu matsala takura yake, komai nashi ɓantarewa yake, komai nashi rushewa yake. Ana ganin yanzu dai wani ya ma durƙushe ƙasa. Za ka iya fahimta. In ka ce baka sani ba, in ce ba komai, mun san halinka ne, ba haushe kake. Shi kenan, tun da kai ba a ba ruwanka sai dai inda ake samu. Inda kake samu ran da ka je baka samu ba sai ka yanke nan wurin ka sa kai sabon abokin hulɗa. In ka gana zaune tare da kai abun hannu kake da shi, in ya ƙare a watsa ya baka. Ihsanu ilal jar, haka nan maraya. Marayan ka ne ko marayan wasu, marayan ka ɗan uwanka na jikinka. Wal miskin, haka wanda talauci ya shuruntar da su sakana. Wal mamaliki, haka bayi, abubuwan da aka mallake su, mutane ne ko dabbobi, suna da bukatan a taimaka musu. Waddu'a, da roƙon Allah ibada ne, wa dhikri wal qira'a. Muna ga abu nawa kenan? 13. 13. Kila sun kai ko sun haura ko sun gaza, amma wajen 13. To in ka fara duba irin wa'annan abubuwa ce kana buƙatar su a jikinka. Ba wai mu karanta nan ba kowa ya haddace, kowa ya haddace, me aka yi ba mu aiki da shi ba. Kenta kowa aka kalla nan a cikin mu yana da wannan siffin. Kowa yana da irin wannan ɗinkin. Domin menene? Ai babban ɗinki, babban kwalliya ta ƙawa. Babban guzuri ta ƙawa. Kowa ina da irin wannan ɗinkin, a ce ya ɗinka wannan ɗinkin yana sawa. Wannan ɗinkin set ɗin guda 10.
Game da bayani amana da kamewa da gaskiya. Yanzu misali da mutum ya rasa ɗaya a cikin su da duk sauran shi ma da za su.
Da zan hana ka tambaye. Ai in dai ka rasa guda ɗaya rushiya kake, kaman in dai ka ga baka na ƙasa ba, ashe kuwa za a samu jarka a soka wuƙa a cikin ta ka zuba ruwa a ciki kai ta tafiya. Za a samu wannan ruwa. Sai misalin jarkar ka ce 25 ne ko 50 ko ma dai waye, ka samu aka caka masa ka sa a mota, ka sa a buɗin mota, kamar ina jin nan da gona. Kada ka nemi labarin wannan jarkan sai 12 ta yi. An ƙaƙuli marmara, an ƙaƙuli marmara, kowa na kishi, ka zagaya za ka je ka sha ruwanka.
Ai ko da ka gajar ka. To wannan abu kowanne baraka ne. Kai kana ganin kaman ba komai, amma darajar ka na raguwa, mutuncin ka na raguwa, sai ka gari ka tashi zero. Ko da kana da riga mai kyau a wurin mutane baki irin suke kallonta. Ko da kana da mota ta bakin ku mai numfashi, ana kallon ka ne kawai, kallon wani ma la'anta ka yake a zuciyarsa. Duk gidan da ka kankara kana kwana a ciki, ba abin da mutane da gidanka. Suna kallon ka da wancan abu. Kana ga ba komai ba komai, kai sai ka fara ganin wannan a gaban ka, sai ka fara jin wannan a kunnen ka. Sai dai in ya zama baka lura ba, ka tafi kana zagi mutane, kai mutane ba mutunci, ka ji wani ma abin da ke ga mai, ka ji wani ma abin da ke kai, kuma me kai musu? Ta bakin wani aboki na aka kawo shi, an zane shi a baya, an faffasa masa baya. Sai iyayen na ga sun hasala da yawa. Aka ce wannan da kake gani, aka koɗa baban, aka koɗa baban, saboda ni ma ji tsoro. Na ce ba kawai yana mai da abin wasa. A toɓe yaron aka zo da shi, na ce masa kai me kai musu? Na ce masa yadda na fara ce musu mugu, me kai musu suka yi maka wannan dukan tsakaninka da Allah? Sai ya ce shi ya rubuta a allo ya zagi malami. Na manta abin da, amma dai zagin cin mutuncin malami ya allo aka cafke shi. Duk da iyayen sun yi abin da bai dace, malaman kai sun yi abin da kyanta, in dai don zage ne su yi haƙuri. Su bari su yi masa ladabi inda suka cafke shi da kyau, ya saba wa Allah ko ya saba dokar makaranta. Da ya kamata su yi haƙuri, amma su ma suna da haƙƙi. Ga abin da ya rubuta a allo kaza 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 kaza. Na ce to kun ji. Suka ce to ai bai gaya mana ba. To ai bai gaya mana ba. Ce yanzu ko shari'a ne za a ɗauko malami ya zo, shi malamin shi ba ɗan shi ba ne ba shi. Ai shi ma ɗan shi ne. Ba shi shi aka yi masa tarbiyya. To sannan kuma tashi kawai ya kunduma masa zagi a allo. Kuma gashi kuwa ya ji, kun ji bai Musa ba. Ya zagi malamin sa a allo. To saboda ka haka abu bai aukuwa haka kawai. In ka ga musifa ta same ka, duddubo cikin ayyukanka, akwai abun tsiyar da kai wa Allah. Ba haka kawai kwanto ta bagare ka. Magana zai yi tsawo, mu je gaba da wabi da muke yau. Nan ina magana an ce baka da abubuwan da za a aikata mutum ya samu ci gaban rayuwarsa, ya samu ibadan nan da ake ce mu tsare ibada, mu tsare ibada. Kaga wa'annan nau'in ibadodi. Da an ce ibada, mutum abin da suka sallah, na'am, sallah na ciki tabbas. Wa kaza a'malul qulubi, haka ayyukan zukata. Son Allah, ka sawa kanka son Allah, ba ka sanin Allah na da na yayi ma abubuwa sai da ran da ka samu jarrabawa. Ko shekaran jiya sai da na yi maganan bawan jiya ne ma ko na yi maganan bawan Allah ce baya nan. Kwanakin can na yi akan Alhaji Jibrin, ainihin baya nan ne, ya tafi, mahaifinsu ba lafiya, Allah ya ba shi lafiya. Ya tafi yan nake ce masa yanzu ka tambaye shi ri ma fa'idan kafa. Kaga yanzu kaga daga nan in ka ga dama sai ka tafi kai gudu, ka zagaya garin nan da gudu, ka zagaya kinkirin nan da gudu. Shi yanzu ba zai iya ba. Sannan kuma da ya tashi min magana ranar muna maganan kiyasin kafan. Nawa ne maka ce ranar? Miliyan 10 ko? Eh, kafan ma dai a duniya ko ta wace iri wacce take mai tsadar. Miliyan 25. To kai yanzu ka kalli miliyan ran da ka je kai gudu ka je ka dawo, ka taɓa zama ka gode wa Allah kan kafarka? Ce Allah na gode wa. A kurin da ya tsaya yi wani aiki na fitan hankali, na hana shi, na hana shi ki hannuwa. Mallam da ya kusa sati na kwanci. To amma ka tsaya ka gode wa Allah akan wannan kafa, wannan kaɗai ya isa ka so Allah. In an kafa ce kaɗai ido. Yanzu abin in makance Allah ya sauƙaƙe nan da bayi sai an kai ni. Tunda ban saba da tafiya haka ba. Nan da wuri kaza sai an kai ni. Ƙarshen ta sai dai kaga ana gudu na zuwa, in kana zuwa zai aike ka. A kai ka a dawo da kai, a sake kai ka a dawo da kai. Zaka je neman abu ka yi tsauku awoyi kana neman shi a ɗaki bai gani ba. Da idon da komai abin ya gagara ganuwa. Me tsammanin ka ba ido?
Shi yasa zaka ji da dama ana cewa makaho masifaffe, fitinan ne, kowa gudun shi yake. Nan zaka gode Allah ka ce kai ido da amfani. Allah na gode. To ni'imomin nan ka ƙirga su ba su da adadi. Ko nan da aka waye gari ka kasa shakan iska sai an sayo ta an damɓara ma a hanci. Nan nan zaka gano ashe kuɗin da ka kashe in ka mirmiro, wanda mafi yawancin wanda ka sa masa wannan abun da wuya tashi. Ana tashi amma nadir. Ka duba wanda ai ka so Allah. Tunda dai jubilatul qulub ala hubbi man ahsana ilaiha. To yanzu wannan ne wanda irin so ne ya kamata kai wa Allah? Wajibi ne kai wa Allah so sama da dukkan abin da ake so a duniya. To haka ainihin na me yake da suna na son Allah ko na kawar da gani na ba. Eh? Wa kadhalika a'malul qulubi min hubbillahi wa rasulihi mubashiran wa khashyatillah, a zuciya yake tsoron Allah. Wanda wato tsoron Allah mala dai sauƙaƙe. Za ka gane tsoron Allah misalin sai ana aiki. Idan wani na tsaye za ga kowa ina yi iya ƙarfinsa. Iya ƙarfinsa ina yi, zai ji ciwo bai san ma ya ji ciwo ba. Yana barin wurin kowa sai ya zauna. Wannan wanda kake jin tsoro aikin banza ne, bai da wuta bai da aljanna. Bai da wuta bai da aljanna. Shi mai kallon ka, kallon da yake hatsari a gare ka bai je ko ina ba shi. Ina kallon ka. Wanda shi ne i waje baka ji tsoro banda sakamakon wannan kai mushriki ne. Ko babanku in yana zaune kana aiki tukuru na ganin ainihin wasu ina tafiya ka nemi go ka zauna ka ci kannan ka kusa ci gaba dai, kai mushriki mushriki ne. Tunda kana so ne ka yi ka yardar da shi ka na matsayin ka bi Allah, to ina bin Allah ka ai ya kamata yana nan bai nan ka yi. Illa iya kace to wace irin shirka? I shirkul asgar ne, amma fa sunanta shirka. Kuma malamai sun yi saɓani, akwai mai cewa ita ma akbar ne, duk ɗaya suke, ba wani maganar shirkul asgar da shirkul akbar. Kaga hatsarin da aka shiga. Khashiyatillah wal inabati ilaihi, da komawa zuwa ga Allah. Inaba sai mu batta haka. Wa ikhlasi dini lahu, da keɓe addini a gare shi, duk wannan yana daga cikin a'malul qulubi. Wasabr li hukmihi, da runguman kaddara ga abin da Allah ya ɗora mutum. Wa shukri li ni'amihi, da godewa ni'imominsa. A'malul qulub. War rida bi qada'ihi, da runguman abin da ya hukunta. Wat tawakkulu alaihi war raja li rahmatihi, sa ran rahamarsa, wal khawfi min azabihi. Abu nawa shi kuma? 10. To ya za a yi musiffatu da wannan gaba ɗaya ba karanta ba? Wannan karatun da muke muna karantawa ɗaya bayan ɗaya, muna riƙe shi, muna riƙe ma'anar shi, ba zai kai mu aljanna ba. Don ka zo ka ci saurari wannan huɗu ba, ka bi ta kalma da kalma, ba ka yi aiki da ita ba, baka da komai a wurin Allah. In ma bai zama dalilin tafiyar ka wuta ba. Don ka sani ka take sani. Duk inda ake maganan waɗanda suka sani suka take sani, anta minhu. Sahabi manzo Allah ya faɗi, na manta suna mai ce wallahi ku yi duk abin da za ku yi, Allah bai ba ku ladan karatu sai kun yi aiki da shi. Sai ni aiki da shi, labudda aiki da shi. Kaman ka ce ne kai da ka ɗebo sun yi yawa haka ba su haka, to na riga na kan dabo su. Sai dai ka je ka ajiye ka dinga ɓantara kaɗan kaɗan. Ka ɓantara ka sani ma ba yi aiki da su duka ba. Sai dai yanzu ake fafatawa, la'alla tona asiri da na yi wa kaina, Allah ya taimake ni in ɗan gyara ko don ganin ku. Ya zama kun zama taimako. Faddinu kulluhu dakhilun fil ibadati. Kai addini gaba ɗaya ya shiga wajen ibadodi. Wa a'zamu anwa'il ibadati, sai dai mafi girman ɓangarorin nan na ibada. Ada'u ma faradahu Allah wa tajannubu ma harramahu Allah ta'ala. A ibada shi fi kowanne a wurin Allah. Sauke abin da Allah ya wajabta, nesatan abin da Allah ya hana. A wannan formula ne.
Ko mutum ka ba aiki, ya yi ma abun da ka sa shi, ya bar yin abin da zai ɓata maka aiki, in yi wannan ya biya. Amma ba wanda zai ba abin da i waje ba, in an jima ibi i ɗauki nafila nafila a ciki. Ko kuma a'a ice zai kyautata maka daga baya, ka sauke wajibin tukuna? Duk wanda aka ba shi aiki, in dai ya kai aiki aiki, akwai ƙa'idojin aiki ai. Kai an danƙa ma kaza da kaza da kaza, kana gai kasa duk yadda zai haɓaka an danƙa ba. Kai ma an danƙa maka haka. Kai malami, in malami ne an damƙa maka haka, in kai ma'aikaci ne an damƙa maka, ana buƙatan ka sauke na dole, na dole, na dole, na filfilu a ba su sai ka zama mutum tukun. To a lokacin nan za ka fara ɗan ƙarawa. Amma baka sauke wajibi baka tafi kana kyautatawa. Yaudaran Bahaushe, idan misalin ka bashi aiki ina mai sai ce bari je gaida mamanka, je gaida babanka. Sai mushkilan ba ta babana ne ba ta mamana ne ba, ka zo kai abun da na saka. In ka je ka ga babana sai me kana son ka haɗa ni da shi ne? Dole ne kana neman wani abu ka zo ka same shi ka ce dole ma, in ba haka ba mama da ta tsire min. Su kaga kai aduwullahi ne, aduwi kuma sai ka san yadda za ka yi masa. Me naka na ganin babana, me naka na ganin mamata, ka yi abun da na saka tukuna. In ga kyautatuwanka, in ga gyaruwanka, in ga fa'ida da take fa'ida, in ga yadda kake haɓaka abu da kake haɓakawa. Amma harka ba ta yau da ba ce ba. Wayo ma ya san na kiyaye. To don haka nan in an ce ga aiki an ka cika ta aikin da aka ɗora maka. Gashi Allah ma abin da yake so a gare mu yana son abin da ya wajabta mana tukuna. Kamar abin da ya wajabta mana. In qala sallallahu alaihi wasallam ainihin me yake fi ma yarwihi an rabbihi azza wa jalla, riwayan da ya karbo daga Ubangiji ya ce wa ma taqarraba ilayya abdi. Bawana bai nemi kusanta zuwa gare ni ba da wani abu irin ada'i maftaratuhu alaihi, sauke abin da na wajabta masa. Duk abin da za ka yi ka kalli ka yi wajibai tukun kafin ka yi maganar nafila. Fa ada'ul fara'id, sauke wajibi, afdalul a'mali, shi yafi dukkan aiki girma a wurin Allah ko a wurin mutane. Ka kalli rayuwarka, wanda ya maka cikakken abin da ka sa shi ka fi son shi. Fara'idi afdalul a'mali kama qala amirul mu'minin Umar bin Khattab radiyallahu anhu. Ko man ko wanne ma'aikaci kuka fi so? Mai sauke wajibi. Mai sauke wajibi ba wanda in an zo ya wanke ba uniform. Ko saboda kaso shi akwai wasu katakai da yake so ya kwasa. Izo akan lokaci kuma sannan yi aiki akan lokaci, in an tashi ya tashi. Ka wannan shi ne ka fi so. Amma ba wanda zai yaudare ka ba. Kai bai yaudara fa da yawa. Wallahi da yawa a aikace da baki. Ai kaga su wa'icin Yahuda yasa ba su yadda ba. Ba wani maganan, ba wani maganan gaisuwa. An tashi lafiya ba a tashi lafiya ba, me na kai min aiki? In baka da lafiya na baka rana ɗaya, gobe in baka da lafiya na sallame ka. Wanda zan ɗauko. In ba haka ba ya zai abin ya tafi? Sai a ce bai da imani ko? Wanda mu wani mutuwa aka yi anguwansu ba zai zo ba. Ina ma cikin aiki an mutu an mutu, in muka ci gaba tafiya inda aka mutu inda aka mutu inda sai a baka ka tafi kai ta zuwa janazarka, kai mutumin kirki ne. Amma aiki a ce maka ballatana ɗalibai, ballatana a ce makaranta, tun da dai kawai dai magana kowa ya san nashi ne, kowa ɓangaren sai sarki. Ce yau baka nan, jibi baka nan, a to ka je kai wancan. Amirul Mu'minin ya ce radiyallahu anhu, afdalul a'mali ada'u maftaradallahu. Fiyayyun ayyuka shine sauke abin da Allah ya wajabta. Wal wara'u amma harrama Allah, da kamewa tsantseni daga abin da Allah ya wajabta.
Wasu dukkan ragabati, da gaskataccen kwaɗayi fi ma inda Allah, ba kwaɗayin abin da ke wurin Allah da baki ba. Wa zalika anna Allah ta'ala innama iftarada ala ibadihi al-fara'ida. Allah ya wajabta wajibai wa bayinsa liyuqarribahum, wannan wajibai in sun don isa mu kusanta su indahu. Idan baka yi wa'annan wajiban ba, Allah bai kusantar da kai gare shi. In don ka kusanta ne da baki. Wa yujiba lahum Ridwan, ya sauka musu da yardansa da rahamarsa. Wa a'zamu fara'id albadani, mafi girman wajiban jiki kuwa, allati tuqarrabu ilaihi, wanda ake kusanta gare shi da waɗannan ayyukan jiki. Kun ga mun yi na maganganu, mun yi na zuka, mun yi na gababuwa, mun yi na zukata. As-salah, yin sallah. Kama qala ta'ala li rasulihi wasjudu waqtarib. Kai sujada, zaka daɗa kusanta zuwa ga Allah. Magana ne takan yi tsawo in ta gangaro. Ka dubi mutumin nan, an fi fahimtar misali. Ya samu watanni a gidan manzon Allah. Mutumin nan bai da mayafi, gyauto ne kawai ke ɗaure da shi. Duk inda annabi zai fito idon sana kai ya ɗebo ruwa ya kawo masa ya alwala. Sai cewa da me bukatan ka ne yau? Bukatun da kake da su, daga cikin bukatun ka faɗo wata babba. Yace manzon Allah, an samu kusantakanka a gidan aljanna. Ce gaskiya ne, ba wannan ba, ina nufin wasu bukatun na rayuwar duniya. Sai ce abin da ya kawo ni kenan daga ƙauyenmu. Ni na zo ne na neman yardan Allah kuma an samu kusantanka zuwa ga a gidan aljanna. Ka roƙa min Allah, ka roƙa min Ubangiji in samu wannan. Yace kai, kusanta na a aljanna, to tayani wajen neman wannan kusantan da yawan sujada. Kaga in haka ne ai bai tsaya kan shi kaɗai ba, haka ne yawan sujada zai sa an kusanci Allah. Eh, to shikenan kawai sai ka ja bakin ka kai shiru, ka tafi kai ta tayi. Tunda mutanen nan ba su ne za su kai ka wurin ba, kai ta tayi, Allah na gani. Ran da ka kai cancantan kawai sai dai a ganka an kusanta ka baka sani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih, lokacin da bawa yafi kusanci zuwa ga ubangijinsa, wa huwa sajid. Kaga wasjudu wa qatari ko yayi daidai da hadisi wa huwa sajidu. Lokacin mutum yafi kusa da Allah, yasa ka ce roƙe shi auren, tabbas zai karɓa, in dai ba mani iya aka samu ba. Wa qala idza kana ahadukum yusalli fa inna ma yunaji rabbah. Idan ɗayan ku na tsaye na sallah, gane yake da Ubangiji. Yau ko da shugaban ƙasa ka je ganawa da shi, ba za ka so ka fito da wuri ba, kyanta baka ka daɗe. Ji labarin ka sosai da kyau, ka tsaya ka kalle shi da kyau, har ka ba da labari awa na guda a ofishin shugaban ƙasa. To ake ba shugaban ƙasa ba ne wannan, shugaban sama da ƙasa ne, shugaban komai ne. Kaku ba za ka so a yi sallah shaf shaf ba. Duk inda ake sallah shaf shaf ka bar wurin. Ce a sai dai lalura. Sai ka zauna inda ake shaf, amma in dai haka lami lafiya, kana nan inda ake sujada mai kyau, ruku'u mai kyau, daidai misali dai. Ba za a daka na taka ba, a yi mai yawa sama da saboda bukatun ka, a za a yi tsaka-tsaki. Ba a yi tsawaita ba, ba a gajarta ba. Saboda haka nan haka idza kana ahadukum yusalli fa inna ma yunaji rabbah, walakin hadhihi salah, ku duba wannan sallar, khaffa mizanuha al-yawma inda kathiri minan nas. Matsayin sallah yayi ƙasa, sallah ita ce koma baya. Idan da abun da ake buƙata a rage ajanda, sai a cire sallah. A cire sallah, wannan sallah a batta ma hada. Za ku hada. Ba malamai ba, ba attajirai ba, ba masu mulki ba. Wanda ya kamata su nuna mahimmancin sallah in dole a yi ta, malamai. Ran nan wani yaro ke faɗa, ya ce wallahi malam lecturer mu ina ɗaya daga cikin manyan limaman garin nan na Juma'a, amma wallahi da aka ce aka fara kiran sallah, ci gaba da lecture sai da ya ƙare.
Aka yi sallah aka gama, a ƙarshe maimakon ya sake tara ce, to tunda ba mu samu jam'i ba, ku tsaya mu yi sallah, kowa duk musulmi ya tsaya. Wanda ku ba musulmi ba wani abu ne wannan dama ba za mu sashi sallah ba. Duk musulmi ya tsaya. Sallar da ba a yi ba kenan ya suka yi ta guda guda. To kaga a wurinsa me yake karantarwa? Sallah ba ta da kima. Almuhimmu kai kawai. Kaga irin wa'annan ɗalibai me za su ɗebo? Ai sai dai abin da ka gani. Kai kana tsamman ɗanka yana karatun addini, ba addini ke karatu ba, duniya ke karatu kawai. Iyakar larabci ne. Amma ba addini ke karatu ba. Tunda duk karatun da zai sa a ƙasƙanta sallah, ai wannan ba karatu ne ba. Ko me shi. To saboda haka nan a haka mizaninta ya yi ƙasa, mutukan ƙasa ayyuka. Don kaga in an ce ita ce azamul ibadati, yadda ake hargidon hajji ba a hargido a sallah haka. Ba hargido.
Wanda zai ce kada a je masallaci, kamar wanda ya je masallaci shi da shi, amma sai in ya gama abin da suke yi sai ya tara sai sallah. Shi ko ne ya hukunci?
Ita bayan ba su je ita tsare su, shi ma dai gaskiya bai yi ba, ya kamata a haɗu gaba ɗaya. Kaga akwai discipline da limamin can da aka sa. To amma wannan na nuna ne ko shi ma bai iya yi ba. In yayi da ɗan dama dama, amma dai tsakani da Allah aure wanda ibada ba ta yi ba. Amma dai ya fi ɗan dama dama, iyakacin nasihar da za a masa ce gaskiya wani ya kamata ka yanke karatu da kika yi sallah.
Shi ne zuwan ma sai suke ce wai da ko ne ma
Eh?
wai kamar shi Boko Haram haram ne ma wai.
In ya shigo?
Ya je masallacin su ba su je ba. Amma za su samu zuwa da ba sun gama abin da suke yi sai su yi sallah. Shi wanda ya je masallaci.
Ya yi laifi, gaskiya wannan laifi ne, wannan ba daidai ba ne ba. Ga musulmi a yi haka. Ba ku gani da muke warwatsai? Ba muna son a kwashi da gari da masu matsayi da mai duk gaba ɗaya mu zama alƙiblar mu guda ɗaya. Inda za mu je can, ka duba ko abin da annan suka yi a ƙasar nan a wannan zamanin, ai ya nuna maka wani abu. Daga kudu zuwa gabas, abin da lokaci guda suka ce ga yadda za a yi wa, da suka ce wa jama'a su ga yadda za a yi, kuma duk aka yi hakan. Yanzu ko anguwan nan gidan kuma an kace ga yadda za a yi, malam ba za a ji ba. Amma su sun kai martaban ba ma addinin ba tukuna, su karan kansu ka ce ga abin da za a yi. Kuma ba wanda ije su yayin da suke faɗi. Ba su fito a fili jama'an mu ku zo kaza za a yi, jama'an mu ku zo kaza za a yi. Kawai sai dai wancan maganan da muke faɗi yadda ka san makami muka ba su aljawabu ma tara. Shi suka yi mana aiki. Duk da mun san ruɗani ne duka. Amma dai ko a ruɗamin kaga za a ce wannan da gaskiya suka ɗauko za a ji jiki. Inda gaskiya aka ɗauki gaskiya aka yi shuru aljawabu ma tara. To yanzu kuwa aljawabu ma tara, nan kana sallah a masallaci wani ya ce shi zai ɗebi jama'a sai je ya sallah, ina jawabu ma tara? Wannan doka ce daga sama. Annabi fa sallan nan bai ba a bashi ita a nan duniya ba sai da aka ce aka gama dukkan abubuwa an je tsakiya aka ce to yanzu abin da za a yi ya zo ana neman shi. Wa zai zo da shi? Aka turo wannan jakadar da aka sani ya sako, ka zo Allah na kira. Ya Allah na kira, sai subhanallah. Lokaci guda kamar yadda kusan labarin ya tsinci kansa a waccan ƙasar, daga nan ya tsinci kansa a sama a sammai. Ya tsinci kansa a iya inda jakada zai dinga zuwa, a can wani jakada ne ba shi ba. Ya wuce da shi je karɓo sallah, sannan kuma ya dawo ya kawo ta, aka sake turo shi ya nuna masa lokutan sallar. Sannan kuma kai ka ce ba za ka yi ba, ba komai mu raba. Ai abun bai yi ba tsakani da Allah, in dai cikakke ake nema. To haka Allah ke cewa ainihin mizanin ta ya sauka ƙasa a wurin mutane, mizanu hal yawma a inda kathiri minan nasi nazala, kamar yadda Allah ce fa khalafa min ba'dihim khalfun. Wasu masu tasowa suka taso baya, adaa'us salata. Duk inda ka san kusan a galabiya masallatan juma'a ana koka da rashin zuwa da wuri. Kuma in ka ji dai sai dai in za ka yi a guje. Wata ba'u shahawati, aka koma sha'awa kyale kyale. Fa sawfa yalqauna gayya. Yanzu har yara ƙanana fa suke zuwa suna ta tambaya, malam malam a anguwanmu yanzu in an kira sallah sai ya ce sallu fi buyutikum. Yayin da ake kenan.
Za a kira sallah, in aka zo hayya ala salah, hayya ala falah, ya ce sallu fi buyutikum, ku yi sallah a gidajenku. Ba za a yi jam'i ba, ban san wani ya ƙara ta'aliki a kai, ni ma anguwanmu ne, duk anguwannin ku haka ne, na sani. Ku yi sallah a gidajenku. Kada ku fito. Har wani ran na je wani limami wai dinga faɗa wai annabi ya taɓa ganin wani mutum ya zo sallah ana ruwa yi fushi. Da haka ku daina zuwa sallah ana ruwa. Annabi na fushi da wanda ya je sallah ana ruwa. Yi huɗu ba ya gama ya ce to za a sauƙaƙa muku, ya yi sauƙawa, yanzu za mu haɗa la'asar da azahar. Ya ce ikon Allah, wa man ya ishi minku fa sayara a umuran kathira illa man taba wa amana. Zuwa ƙarshen ayoyin sanannu ne. Wal ujubu anna ba'dhum, abin ban haushi sashen su ya ati bi ba'din nawafil. Zaka mutum na yin nafilfilu. Aw kathirin ainin minha wa huwa mudayyi'un lis-salah. Da muna kuka da masu zuwa sallar juma'a kaɗai, sauran salloli biyar ba za ka gansu ba. Sallar juma'a kaga ai sun yi abun ban haushi. Za ka gansu a idi, amma sauran ibadodi ba su dame su ba. To idi ma an daina yi yanzu. Sallar juma'a kusan ta koma baya. Dan wa'annan ake zargi, ai wani mutumin banza ne, baya sallah daga juma'a sai juma'a. To yanzu waliyin Allah ne. Bala'o'i. Fatarahu ya hujju, zaka mutum yana hajji barkatai, wa ya atamiru wa huwa mudayyi'un lis-salah. Ba haka ba? Yawancin alhazan nan sallah bata dame su ba. Gani ike wa'annan fada wanda ya tara in yi tauye ba wannan 50,000, wannan 50,000, wannan 100,000, wannan dubu kaza, wannan dubu kaza. In ma ya kai haka gani ke shi kenan. Mutane ma da kansu ke ce masa ai Alhaji ko baka yi sallah ba kai dan aljanna ne. Wanda ke wannan alheri haka ai dan aljanna ne. Amma kalma da kalma na ce Allah ya saka wa mai gidanka mai son shi dai sai ya taimaki addinin musulunci, ya ce ko kai masa du'a ko ba kai masa du'a ba bai bukatan du'a'inka. Na ce a'a bai bukatan du'a, na ce bai buƙata. Shi duk duniya ake masa du'a'i. Idan aka ce wa ala ibadillahi salihina, to shi ya shiga ciki saboda shi bawan Allah ne. Ya ce babban magana. Cewa ni daga nan ilimi na ya kare. Yanzu kai ka haƙaƙa shi da daga cikin salihai, ya ce yi mana ba ina kyauta ba. Ina ayyukan alheri, ai shi salihi ne. Ko koyi masa du'a'i ko ka koyi masa du'a'i, duk duniya shi ake wa du'a'i. Duk inda aka yi sallah du'a aka ce yanzu haka ka gaya mai gidan naka ce ka ko kashe shi. Wallahi ka zama malamin banza, malamin ne na haɗu da shi. Zuwa yi ce sai ya yi tuwa masallacin na tayil, na ce ni ban buƙatar tayil. Abin da muke buƙata lokacin muna fama da saman can, a ɗora mana saman can, tayil za mu yi hankali. In ma ba mu tayil ba wa'annan yaran sa yi tayil ɗin. Amma mu samar da ginin ya fi wahala. Ya zama ruwa bai jiƙa mu ya fi wahala. Halaba shi ran da suka zo suka yi kuɗi su kuma su yi faman samar da tayil da sauransu. Sai ce a'a shi dai ba zai ƙara sama ba, amma in ba shi wuri ya tara tayil ɗinsa. Ran da aka tashi tayil shi zai yi. Sai malam mutu a shekarar ma ya mutu. To abun ban haushin cewar shi ko an ce masa kaza ko baka yi du'ai ba ba komai shi da aljanna ne. Kuma malami faɗi ko ba fada. Wa minhum man yukthiru min as-sadaqati, cikin mutane akwai masu yawan sadaka, wattabarru'ati da kyautuka, dubu kaza dubu kaza, wa huwa la yu'addi zakata al mafruḍa. Kaga na ai ba kyauta ce ba, ba bai cire haƙƙin Allah ba, amma yana ta nafilfilu, yana ta nafilfilu. Wa minhum man yuhsinu akhlaqahu minan nas, akwai mai kyakkyawan halaye, kyawawan halaye tsakaninsa da mutane, wa huwa aqul liwalidayhi. Kadar da mutane in ya ganka tare da shi, da Allah ka yi wa wani magana, ya san akwai haƙƙin iyaye. Tun da dai yanzu da tun da da can mun san ga irin matsayinsa, amma tun da yanzu ya dawo wurinka ina menene, to da Allah ka yi masa magana gafa abin da ya ɗauki. Kai da ganin uban afige malam afige, amma magana kyautata masa babu. Ce to ko mu nan da ka gani ba kuɗinsa ya haɗa mu ba, karatu ya haɗa mu.
Amma ban da iko da shi a kuɗinsa, amma da zan yi masa nasiha in ya karɓa. In ya karɓa. Ina me yake da suna walidaihi qati'un li rahimihi. Danginsa ga sunan cikin wani hali. Sayyi'ul khuluqi, ga munanan halaye da yake da su ma zawjatihi. Bai kyautata wa matarsa ba wa auladihi. Wala shakka annal adala, yin adalci fir ra'iyya a talakawa, min al fara'idil wajiba. Na daga cikin abubuwan da suka dole ga shugabanni. Dole a yi adalci a kyautata masu, sawa'un kana ra'iyatun amma, shugabanci ne irin na gaba ɗaya Allah damƙa mutum kalhaki, aw ra'iyatun khassa, ko shugabanci ne ke babbe kan rajuli ma'a ahli baitihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Wannan hadisi ya maimaitu. Wa fi sahihi Muslim an Abdullah Ibn Umar radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wasallam anna al-muqsitina, masu adalci. Eh, gaskiya kenan ko? Masu gaskiya ba sa bambance, ba su bambance nasu da wasu, dukka su kan ɗauki abu bai ɗaya. Inda Allahi ala manabira min nurin. Suna kan wasu kujeru na haske, an ce mimbarai. Ala yaminin Rahman, a daman Allah gobe kiyama an za a yi tashin kiyama, hatta su ba su halarta filin alkiyama. In ma suka je dandanan ana halarta, za a ɗaɗɗauko su a zube su. A zube su cikin inda Allah yake a daman Allah. Har a hisabi a gama. No ala yaminin rahmani wakilta yadayhi yabi. Alladhina ya'diluna, masu yin gaskiya fi hukumihim wa ahlihim, da iyalansu, wa ma wullu. Ba ana nufin ne an ce a kyautata wa iyalai ba ka ɓata su gaba ɗaya kuma. A'a, ba wannan ake nufi ba. Da zuwa ga annabi yana cewa ainihin Fatima ta roƙe shi duk abin da take so. Amma bai iya tare mata komai daga Allah. Sai ga ta ta zo ta ce to wahala ta kai wahala, ba ta da ma'aiki, ita ba ta da baiwa. Ita take dika da kanta, ita take daka da kanta, ita take zuwa har rijiya ta ɗebo ruwa mijinta. Da wanda za ta sha, da wanda ita take yi. Ga bayi, ga annabi yana raba dukiya, wancan an bashi raƙumi ta 100 lokaci guda, wancan an bashi kaza, wannan an bashi kaza, ta ce to a taimake ta a bata baiwa. Da za ta taya sa wannan ayyuka, ita kaɗai ce a gidan. Annabi ya taso ya biyo ta har gida. Ya same su a kwance da ƙanin nashi, ya sallama haka shi ba ce za su sa isa ku zaman ku. Ai ba bako ne ba shi. Yace idan kuka je wajen wanka, ai wajen bacci, ku yi subhanallahi 33, ku yi alhamdulillahi 33, ku yi Allahu akbar 34. Kaga 100 cif cif kenan, wannan shi yafi muku bawa. Kenan da aka ce ai shi ya ɗauki rayuwarsa irin rayuwarsu, rayuwarsu su irin tashi. Shi ne tsaka-tsakin da ake magana. Wasu suna san an ce a kyautar to a ɗebo kaza a zube, a ɗebo musu kaza a zube, a ɗebo musu kaza. To an kashe su. An saba wa Allah ma kulu wa shrabu. Me ƙarshe? Wala tusrifu. Haka a tufafi an ba da formula. Wa azamu ri'ayatil ahli, mafi girman tsare iyalai wal auladi, amruhum bil ma'rufi nahyuhum anil munkari. Tsayawa kaga tarbiyyar su ta tsaya. Wa ilzamuhum bi ada'is salah. Kamar yadda Annabi Ibrahim yayi. Za ka je masallaci shikenan, to baba kowa da aka baka amana, ina ɗaliban, ina ƴaƴanka, ga suna, ba sai kun zauna gode ba, kana sane da dai ɗanka na kwana kaza, matakka na wuri kaza, menene na wuri kaza. An gama sallah, an gama, Allah ya huwace muku da ƴar kumbularku, falillahi alhamdu. Babu, to shikenan taka kafa. Wannan Allah ya baka aljannar duniya, har aljannar lahira ka same ta. A ce ka samo kan ɗanka, ka samo kawunan ƴaƴanka, ka samo kawunan matanka. Kai in ka samu wannan, ƙannenka gaba ɗaya za ku tafi tare, kai yayyenka ma za su sako ku zo mu tafi tare, tun da ka riga wanne ya kamata ya yi to bai yi ba. To yanzu kaga ka samo su gaba ɗaya.
Amr bil ma'ruf nahyi anil munkar, ciki akwai ilzamuhum bi ada'is salah. Sallolin nan duka wanda yake a wurin aiki ka riga ka bashi tarbiyya daga gida. Wa man'uhum min sama'il aghani, da haramta musu jin waƙe-waƙe. Yau a ce ɗanka ya yi na ɗaya, ka samo wayar 50,000 ka saya masa. Ka kashe shi. Yakka ta yi ta ɗaya, daɗin wannan abun ɗin ka sayo mata waya ta 50,000. Katalta hawa. Na san za ku ce 50,000 ai mai araha ce ko? Amma dai wannan ta 50,000 ina jin babu abun ba inda ba a shiga ciki. Kana maganan yaro zai ce maka, to me kake so tun da ka haddace alƙur'ani? Ce laptop. Shi inna lillahi wa inna ilaihi. Ba malamai ne suka karanta da kai alƙur'ani ba. Wallahi shubhul ulama. Yanzu duk karatun da kake na Qur'ani ba su ce maka wannan laptop ɗin a zuciyarka ba. Wace sana'a za ka yi? Kana nufin za ka je me yake photocopy kake so ka yi sana'a ko me kake so ka yi? A ce wa ɗa me kake so ya ce laptop. Kuma Qur'ani ya haddace na ɗaya, ya haɗa haddasa, amma kuma ka ce masa me kake so ya ce laptop. Halabce shi. An kashe shi. Malaman da suka koyar da shi sun cuce shi. Sai dai in sun yi abin da suke iyawa, akwai inda lungun ya bullo. Ai abin aka ce yaro ya haɗa alƙur'ani, ce to baba kullum na zuwa masallaci ina zama ban da adwa'ul bayan. Nawa ake sai da shi? A'a, ba ku sani ba. Sai an nemo Adam. Allah san nawa ne? A wada adwa'ul bayan din? Eh? To ina tsaya 48,000, waya ba akwai ta 50,000 ba. Duk ga 'ya'yan nan suna tangaririya suna son kata kuma sun fara riƙewa. Ana muhawara da su, eh? Na sake ai tuntuni. Tuntuni na sallama. Hace yaronka ya je har ya haɗa alƙur'ani amma bai san tafsirin da ibi ba, yace masa me kake so? Kai ko ta yace ai saru tafasir. Na ga waɗanda suka yi kaza an ba su kyauta, ni ba bani ba. Sayo min ai saru tafasir. Shi kuma nawa ne? 25,000 kacal. Sai dai yaran su zo su zauna su yi maka haka kamar yadda bawan Allah nan yayi. In ka kira su kace su zo karatu su haka su zuba maka ido. To kowa na kallon ɗan nashi, na ɗaukar note, na menene na kaza, abun sha'awa yayayi wannan na kaza. Ya zo da safe, malam malam ni wuri kaza ban gane ba, ina ja ina ja ina ƙoƙari in gudu daga wurin kai takura ni. Ta kaga irin sa ake so. Kai ko na ka hide zo iyaka. Ko malamin ma akwai mai yin haka. Kana wa mutum karatu yana wani abu ko yana karanta wani abu. Ta zo kaga wannan an ga ka bashi yaya me zai? Allah sai dai halaka su. Amma a sa masa son karatun, a sa masa son addini, daga nan yana buƙatar adwa'ul bayan. Ina buƙatar in adwa'ul bayan baba yayi tsada na san kuɗinka, to a saya min aisar tafasir. Ina dinga zuwa masallaci ranar Juma'a. Ko da ban iya komai a masallacin ban iya aisar tafasir. Na ga ina ɗan ganewa. In an fassara ayoyin da kalimatu masu wahala nan ina ganewa baba. A sai min aisar tafasir. Ka saya masa da gudu amma ka sai masa laptop. Abin 50,000 ko shi. Ko kazalika. Hannan ba za ku faɗi ba. Sai to ko don kun koye me? Ni ma na sani. Ya fi 50,000 yanzu. 100,000 ake neman shi. Ko salisu. A ga ma malam Muktar na manta. Kila ya fi ka sanin kanta. Tunda shi ko saboda kasuwa yana amfani da ita. Ya zaje Iliya ya yi shiru. Da wani abu ne da ya kakulo shi waje. To saboda kanan a zuwa na ce yaran ka kamata ka suna kawo abu mai dai inda ya ce kai ɗana ya samu. Ina zaton abin da ake baba bayan Allah ni na samu. Amma kiɗa a gane wal ma'azif wal mazamir music Wa mashahidil aflami, da abun kallo na fina-finai iri-iri a wayan nan. Alkhali'a, na batsa daban-daban, da yadda ake sata, da yadda ake yin zina, da yadda ake yin luwaɗi, da yadda ake fasa gida a shiga ciki a ebi kaza, da inda mutum ya gama makala makala lokacin su ɗauka, duk a wayoyi ake koya. Ga yadda suke shiga silin, an fake ka a shiga ma gida, ga silin an shigo tantan kan ɗakin ka inda kake ɓoye wannan. A kwashe wani wurin a tarar ba komai, a kwashe wayoyi a wuce. Musalsalat allati tahmilu afkar masmuma, wanda wa'annan fina-finai suna ɗauke da dafi. Shi ko yaro ga ƙwaƙwalwa, duk abin da aka yi gabansa ya kwashe, baya tunanin komai sai je ya gwada shi a gari. Ga ba imani. Aw tushgilu an ta'atillahi, ko ɗauke mutane hankali daga da'a ga Allah. Kaga irin wannan gida, gida da TV, ai ka san ba kiyamul laili. Yaushe za ku gama kallon TV ku yi kiyamul laili? Wa zikrihi. Wa ba'dul aba'i, zaka ga wasu iyaye alladhina hum ashbahu rijal, masu kama da mutane amma walaysu bi rijal. Zaka ga su kaman mutanen kirkin, ana magana, ya kawo magana, ya yi faɗa, ya tabbatar, ya yi mene ne. In ka je gidansa sai ka gidan na a rushe, malam kufai ne, kufai ne gidan. Yajlibuna hadhihi al-afat, suna kawo ɗannan illoli ila buyutihim. Wa yatrukunaha, su bar gidajen, su bar kayan kallon nan, taftiku fi akhlaqi auladihim, na bata tarbiyan ƴaƴansu. Wani sa'ihi a kusa da ni, ba a gabana ba, amma dai kullum shi mutumin dai kullum muna magana tare da shi. Malam, maman shi ta kashe masa aure da babban shi. Wai haƙuri na sa fulataci. In aka ce babba, kanin uba ko wan uba, zaka iske in abu ya gagara baban ka yi kimu ko sai ka ga yayan shi. Ka gudu. Yayin ya zo ce a za a yi. Manda da shi ta babanka an gama. To wai wan baban nashi ne shi kashe auren. Me dalili kashe aure? Wai ya cuci matarsa. Ya hana mata kallo. Ya hana mata zuwa wani wuri. Amma ba ce ya hana mata zuwa karatu ba, ya hana mata zuwa masallaci ba. Yace a sake ta kawai. Wannan yaro ina ma wata uwa duniya ina aiki, mamarsa ta ce maza maza ka yaushe za ka bar irin mutane ta halaka? Ikon Allah. Yesu ya ce kaza, ce to yanzu ko dai ka sai mata waya mai suna kaza ko kuma a sake ta, ka sake ta. Yace baba to ka kashe min aure. Ce ban kashe ma aure ba, kai ka kashe auren ka da kanka, yaushe za ka bata ta halaka? Nan take aka kashe aure, aka sa shi dole, ina ji ina kallo rubuta takarda ya bata. Za a je lahira za a ga shari'o'i. Wannan baba ko dan bai kallon shi ya samu ce ba zai ba, amma ya saba maman shi, ya saba wa babban shi. Kuma a ka'ida irin waɗannan masu wannan yaren suna da da'a ga iyayensu da dama su in suka fanɗare ne, fanɗarewarsu ba ta da kyau. Amma har suna nan a yadda suke, a duk abin da aka sasa za ka yi mamaki. Komai aka ce zai aikata, ya ce ba komai ba, an gama. Ba komai mama, an gama, an sake ta. Haka aka saka masa ita. Kamar mutane, wai to wai karatun da ake karasa, wai wannan irin karatu da ake karatu a makarantun an ji. Ba a lura ‘ya'ya sun zama ɓarayi, ‘ya'ya sun zama ‘yan fashi, ‘ya'ya sun zama abin da suka zama, abin da wannan da fashin da irin salon satan da ake yanzu ba a santa ba. Ko wasa yara suke an haramta musu a iyaye su yi wasan ɓarawo. Aje ga wane ne ɓarawo, wane ne kaza, wane ne kaza, kana kuna fara wannan wasan yanzu wani babba ya same ku kila dudduke kuma. Kuna hauka ne, kun san ku ɓarawo? Ba kyau. Inna ibadallahi haqqan humul ladhina yu'ammiruna buyutahum. Duk bayan Allah su ne masu raya gidajensu bi da'atillah. Mu ɗauki ‘ya'yan nan mu sa su a tafis don su zama mutane ne, mu ji gidanmu da daddare ana amon ƙur'ani, ana ƙiyamun laili. Duk da dai wata na ji labari ko ƙarya ne ma dai na ji daɗinsa. Wata yarinya ta samu mamanta take ce mata, mama mu mai da gidanmu irin gidan Abu Huraira, gaya wa baba. Mu mai da gidan gidan Abu Huraira.
Tana jin wa'azin Abu Huraira. Me Abu Huraira yake shi ke kiyamul laili a farko. Wutarinsa dama daure yake yi. In ya gama lokaci ya yi, mama ba matarsa sai ta ɗauka ita kuma. Zuwa sulusin dare na ƙarshe, ‘yar ita kuma ta dafa. Asubahi a tashi a tafi masallaci. Gida mai albarka. To shine yadda take cewa a gaya wasu baba mu mayar da gidanmu gidan Abu Huraira. To ƙarshen ta shi baban rajulun ne walaysa bi rijal. Tunda inda haka ne ai da kila shine yake neman su a mayar da gidan gidan Abu Huraira a hankali. Yacce take nema ko hankali ba ta da shi. Tunda dai irin wannan ya ƙarshen ta ko balaga ba ta yi ba. Ita dai ta ji labari don Allah gidan mu ma a mai da shi gidan Abu Huraira. A dinga jin daga tilawa sai tilawa. Amma ba disco ba, ba waya ba. Ibadallahi haqqan humul ladhina yu'ammiruna buyutahum bi ta'atillahi wa yurabbuna auladahum, suna tarbiyantan ƴaƴansu wa nisa'ahum ala ibadatillah. Kamu kamun shiga. Allah ta'ala ya ce wallazina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama. Kwana suke a gidan sujada, tsayewa, nafila, sallama. Wallazina yaquluna rabbana asrif 'anna adhaba jahannam inna adhabaha kana gharama. Innaha sa'at mustaqarra. Jahannama ba a ce nan ne mazama yayi muni wa muqama. Inna ibadallahi humul ladhina yad'una Allah, suke roƙon Allah duk da dawabitul kyautata ibadan dukkan rayuwan gaba ɗaya za a ɗauke ta haka. An yusliha azwajahu, suna roƙon Allah ya gyara musu mata, Allah ya saita musu zurriya. Wallazina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun. Allah ka faranta mana rai akan matanmu, ka faranta mana rai akan ƴaƴanmu. A ce maka yanzu ka fita ɗin nan ka ga ƴaƴanka sun zo sun kewaye ka. Baba za ka tafi, mu fa za mu tafi gida. Eh, mu tafi. Kila da ƴar gwangwalanka Allah ya wace maka, ainihin a ɗunguma a tafi. Ai to ga wance can. To ku kira ta mu tafi mana. Ita tana can cikin masallaci tana nafila. To nafilan a bari mana kai wata gidan nafilan gida. Sai yanzu wanne irin daɗi wannan faɗa da kake yi, wanne irin daɗi zaka ji cikin faɗan? Kana faɗa ni za ka tafi, matarka ta ce ita ba ta tana nafila. Wace nafila? A tafi gida kawai, ni zan tafi in bakku. Su zo da ka ebo ga maza, ka ebo ga mata, an taho gida. Malam kana da kuɗi wannan ai kana iya sayi musu motar su daban ku. Kuɗin ka ba su tafi a banza ba. Ce to kai bari a saya muku bus ta zuwa masallaci. Kai yayan ka dinga jan su a kawo ni direba. Tun daga yayansu ko ga ɗan ƙaninsu, kai a hankali fa. Ya ɗebo matan nan a tafi gida a je abun nan, bayan nan ce za a je gida a yi wani zama. In ka ga matarka ta dawo daga masallaci, ga ƴaƴanka maza suna masallaci, ga ana cewa jihar ma an ba da hoto a yi sallah a je juma'a. Ga wa'annan suna abin nan, ga jikoki daga can daga gidan mata sai ce mu ni gidan su ba za ni yau, ni can zan tafi. Kaga an zo an cika gidan ɗin. Haka ne ba za a iya ɗai musu abinci, a yi abinci, a yi nafila, a yi wani, sai to kowa ya zo ya gane gidansu. Ne ma fita zan yi. Gobe sai ka ji suna murna jibi juma'a fa. Jibi juma'a wanda ya tsiya a ce ba za a je da kai ba. Da hanyoyi da za mu samu tarbiyyan jan wa'annan 'ya'ya da wannan da ba za su damu da duk har gidan da ke gari ba. Kakan suna nan. To wannan a ce ainihin mutum ya ga wannan ai ya ga ƙwaratu ayu. Baban kamar ai sujada, ai sujada shukuri ko? Don kowa bai gane ba. Ga wa'annan sun biyo ka ta ko'ina. Baba ina gari, baba ina gari. A je can a bayan sallar juma'a a je a yi nafila a gida, a yi wane ne, a yi wane ne. Sai dai ka kana hankali da littafanka. Ni na ga ana littafi kaza gashi nan a bani. Ce ba komai za a saya ba. Wannan shi da kake da qurratu ayun. Amma ka je gida ka tada zaune ɗanka bai sallar ba ma ba. Mutsami za ka je ka tara wani bai sallah ba, ko kuma yana can inda ake shaf shaf. Ya yi har gidansa ya tafi har kallarsa.
To wannan kullum bai mutum na roƙon Allah ka faranta mana rai akan matanmu. Mu gansu suna ibada, kusan ba mu kishi su ma fi mu. Allah ka faranta mana rai akan zuriyarmu. Kaga ƴaƴanka suna nan gaba gaba, ka kawo shi masallaci, taran shi ke zuwa yana tarar, baba yanzu ba za a rasa sahun farko. Mu tafi. In kuma za ka taho yanzu ba ni na tafi. Da asubahi kaga yana tada kai. Kai na saman nan, manyan da ke sama. Ibadallah, innal ibadata la yanhasiru fi haddin dayyiqi. Ibadan nan da ake baka ba a takura ta wurin kankani ba. A ibada na da faɗi. Walakinnaha tashmilu kulla ma shara'ahu Allah. Ta haɗo kaf abin da Allah ya tsara na maganganu da ayyuka hadda niyoyi. Fahiya tashmalu aqwalul lisani, ta haɗa maganganun harshe, wa harakatul jawarihi, wa maqasidal qulubi, da manufofin zukata. Hatta lokaci ana niyyatul mu'minu kadat an takuna khairu min amalihi. Bal tashmalu kulla hayatil muslim, hatta akalahu wa shurbahu wa nawmahu ibada ne. Ana iya ta dalilin cin abinci Allah ya ma gafara. Idan ku ka samu gafara, to duk ayyukansa wannan gafarar da ka samu a wurin nafila zai haɗo ma farillanka gaba ɗaya. Amma farillan ake nema. Ka zo cin abinci da ikhlasi, ka yi bismillah, ka ci irin cin sunnan manzon Allah, ka ci ka raba cikinka uku, ɗaya na abinci, ɗaya na ruwa, ɗaya na numfashi. Ka gama ka ce alhamdulillah, ka je ka wanke hannunka, ka je ka yi kaza, ka yi kaza. Kila Allah ya kalli wannan ce yayi ma gafara ta dalilin cin abinci. Wa shurbahu wa naumahu idza nawa bidhalika taqwa ala ta'atillahi, don ya samu ƙarfin yin bautan Allah. Bal hatta mu'asharatahu li zawjatihi, hatta rawansa da matarsa, ita matar ta tara da mijinta, ainihin hashi lada yake da ita, yake da shi, lada take da shi. Idza nawa biha at-ta'affuf anil haram, yana da kyakkyawan niyyar karuwa, kare kansa daga haram, ita ma ta kare kanta daga haram. Kamar yadda annabi ya faɗi wannan magana, inna bi kulli tasbiha sadaqa. Duk subhanallahi sadaka kai. Za a ga asara gobe kiyama. Ina tip ɗin yan hira? Ka je ka zauna a rumfar wani, ba ka saye ba ka sayarwa, ka zauna kawai ka zo hira. Labarin siyasa, labarin an cire gwamnan gari kaza, an naɗa gari kaza, an sa dokar ta ɓaci, an yi wane ne, an yi wane ne, ya ɗunguma ya tafi kotu. To gari kaza ma da sauran shari'a kaza, lada nawa za ka samu a wurin? Amma ka za ka ce subhanallah, subhanallah, ba kana son bakin ka ne ya motsa ba, ko baka iya karatun Qur'ani ba karewa, amma subhanallah zaka iya rana ɗaya zaka iya koyan sa, sadaka ne. Wa kullu takbira sadaqa, ka zauna kana Allahu akbar sadaka ce. Wa kullu tahmidatin sadaka, ka za a yi nadama gobe kiyama. Wa kullu tahlilatin sadaqa, amrun bil ma'ruf sadaqa, nahyun anil munkar shi ma sadaka, daban-daban suke. Wa fi buti ahadikum sadaqa, tarawan ɗayan kuma da iyalansa, ko ita ce take da buƙata ta tara da mijinta, lada take da shi, sadaqa. Qalu ya rasulullahi ajib, ayati ahaduna shahawatahu wa yakunu lahu fiha ajr, inda mu biya bukatansa kuma ba shi lada. Qala ara'aytum, to ku bana min, law wada'aha fi haram, inda ya biya bukatansa ta hanyar haram fa, akana alaihi wuzr? Labudda an yaqulu na'am. Fakadhalika idha wada'aha fil halal kana lahu ajr. Wa fi hadiyazu hadisin Abu Hurairah radiyallahu anhu, labarin daga annabi ne yake cewa kullu yawmin tatlu fihi shams, duk wani rana da ke hudowa cikinsa, ta'adilu baina thnaini sadaqa. Kai wannan fa shine kawai da kwarca, kai duk wanda ya shiga wuta yayi asara. Allah shine watsatse. Duk wannan aikin ladan shi bai samu yi ba.
Sai shaidan abun da shaidan ya sa shi shi yayi. Ta ko ina lada ne, ta ko ina lada ne. Isa ya ce man adkhaltahu ainihin fi na faqad akhazaytahu. Ka tozarta shi. Tunda wannan rahaman duk ta tafi a banza. Hatta abun yayi yawan da sai dai a dinga yi shaf shaf kawai. A dinga yi shaf shaf, amma abi guda guda ma abun ba zai yi ba. Amma dukkan ayyukan nan ka rasa wanda zaka yi. Wato inu rajula fi dabbati, taimakon mutum in kai a dabba sadaka. Motarsa ta mutu. A'a, yana ta ɗora kaya nan ya watse. Ya taho da ɗan mashin ɗinsa da buhu biyu sun kwanta. Tunda kullum kamar ƙaruwa abin yake. Tunda a da akan jaki ma kafin ka ga mutum ya yi accident, ai da wahala. Amma wani ya ebo buhu uku a baya. Iya tafiya tu ya zai sha kwana haɓa su yi ƙasa. Subhanallahi, subhanallahi, ya tashi dafa min nan. A kwance, a tada ɗan mashin ɗin. A kafe, wannan ya kama, wannan ya kama, a ɗora, a sake ɗora masa ɗin, a sake ɗora masa ɗin. Ya yi, to ɗaure da kyau, ya ɗaure ce to sai an jima. Sadaka kai za ka gan shi gobe kiyama. Sadaka ta ƙaru a ƙauye, ta ƙaru a birni, ga sai dai rashin masu ba da sadaka. Da ba ta yi sadaka. Wa tamilhu alaiha, ko dai ka ɗora shi a kai, aw tarfa'u lahu alaiha mata'ahu. Inda zaka ga iske yanzu ai irin manyan motocin nan na mutanen ƙauye an je wani bai iya haka sai an dafa shi. Kaga tahmilhu alaiha. Ko ka ɗauki kayansa ka miƙo masa irin wancan na bayan alaiha mata'ahu sadaqa. Kai wal kalimatu tayyibatu sadaqa. Ka sadu da ɗan uwanka musulmi yana kallon ka na kai masa murmushi daidai misali da fiska washashiya, sadaka za a baka. Saboda ana bukatan haɗa kai ba a raba kai ba. Ba a neman yadda za mu rabu. Me in mutum ya yi min in watsar da shi? A'a. Me in nai mutum iso da shi? Haka ake. Wa bi kulli khatawa tamshiha ila salati sadaka. Ku duba ga wasu sadakoki nan kuma daban. Ainihin wa tumitul adha an tariqi sadaka. Ma annahu imanu. Yanzu misali ko da gwamnati bata ka dubi irin yadda zaka ga ramuka akan express ɗin nan. Mai ƙaramin mota sai dai shiga gari, mai babban mota in ya shiga kama shi ake, haka zai tafi yiwu yau yau ka tadda wannan a kwance, jibi ka tadda wancan a kwance, dukiyoyi suna watsuwa akan abun nan. Da a ce kowanne ne a but ɗinsa in ya fita zai zo da marmara guda uku. Ka zo ka aji a wannan, ka nemi ramin da ya fi zurfi ka sake su tititi tititi tititi, ka ja ƴan mota ka kai gaba. Za a samu wanda zai zo da guduma ya kwaɗe su, abin ya ɗan baje a samu sauƙi. Kaga wuri ya ƙura ta abun nan ta ɗaga, ga masu tifofi suna kara kaina. Suna kara kaina. Duk da an ce za a gyara, to kafin a gyara fa rayukan da suke mutuwa. In an zo an gyara, muna so a gyara, ba wai mun fi da a'a mutane a da dubi dai ramukan nan da suke, duk wanda yake da babban mota yanzu na san kila direbobi suna lissafin Kaduna, ko da yake kusan ƙasa ce duka. Amma wurin nan da ya zaka da ta baki wani ce wannan ramin ya ishe ni kiwon kifi. Rami nan, rami nan, rami nan, rami nan. Imatatul aza an tariqi bai daga cikin wannan, ai wannan rami aza ne. Ko kuma na wasu an ce za a samu ladan an yi shara yayi haka, ya leƙa masallaci kaga ya ɗauki wani ɗan yayi, wai wannan yayin zai illa. Ya tafi ya tafi sai ya je kan kwatacen yayar. Ya ce bi'sar rajulu haza. Mura'i. Ga inda manyan ƙazanta suke ba za a kwashe zai dai ka ɗauki ɗan abu a masallaci ka daga ci ana zai zama illa. Ina jin gashi ne, ina jin gashi ne, ba zan da shi waje. Ga aza hatta tuhliku. Wannan ramukan da suke kan hanya ba su ban mai keke ba, ba su ban mai mashin ba. Da mai menene menene ba, ga kuɗi akwai ga menene, amma mugunta. Isa ma Allah ya ɗauro mana masifar. Wannan ya zo da yake kana da tifa ka zo ka zuba marmara ɗaya. A ka zo ka zuba ma abun da ya samu, wannan ma ya zo ya zuba abun da ya samu. Dandanan da za a tattoshe, illa ya kace ai ta hawa kan marmaran ya fi sauƙi da a bar abun ana faɗawa rami.
Kuma hakan da mota za ta hatsari. Wata hukuma da za ta zo, ɗan motar sai za su musu talaki za su kansa.
Saboda me suka faɗa masu a hanya? Haikon Allah. Don me zai faɗi?
Subhanallah. To Allah ya sauƙaƙe. To wayannan dai abubuwa na ibadodi, hatta ainihin toshe irin wannan imatatul aza an tariqi sadaqa. Hadhihi hiya al aza. Ba suna fasa suka ce dutse ko kwalba ko kaya ko menene. Ai yanzu an wuce dutse, an wuce kwalba, an wuce kaya. To Allah ta'ala ka taimake mu. Allah ka gane da mu wannan ibadodi su ne wanda ake biya gobe kiyama. Alhamdulillahi rabbil alamin. Khalaqal khalqa liya'budu wa an'ama alaihim liyashkuru. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. أكمل الخلق عبادة لله صلى الله عليه وسلم، وكل من سار على نهجه وتمسك بهداه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس، اتقوا الله وهذروا مما يبطل العبادة أو يذهب ثوابها. فمن ذلك الشرك بالله عز وجل، ومنه الرياء والسمعة، أعاذنا الله. قال تعالى: ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون. ومن ذلك ظلم النفس والتعدي عليهم في دمائهم وأموالهم وأعراضهم. فقد جاء في الحديث أن من الناس من يأتي يوم القيامة بأعمال أمثال الجبال، فيأتي وقد ضرب هذا وشتم هذا وأكل مال هذا، فيؤخذ لهذا من حسناته ولهذا من حسناته، فإذا فنيت حسناته أخذ من سيئات المظلومين فطرحت عليه وطرح في النار أخيرا. ومن ذلك الحسد. ففي الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إياكم والحسد، فإن الحسد يأكل الحسنات كما تأكل النار الحطب، أو قال العشب. رواه أبو داود وغيره. فاتقوا الله عباد الله، وحافظوا على أعمالكم من المبطلات والآفات، واعلموا أن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ثبتنا على الإيمان